أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha. Kamar yadda aka sani, an fara gabatar da wannan bita game da abin da ya shafi mu'amala na ko a musulunci. An fara da kasuwanci, shine ciniki kenan, wanda yau shine zama na uku insha Allahu. Jiya malam ya koro mana sharuɗa da ladubba da ya kamata ɗan kasuwa ya zanto ya ladabtu da wa'innan ladubba ɗin. Har malam ya kawo mana misali zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yakan shiga kasuwa ya maka tambayoyi akan kasuwanci, idan ka kasa amsawa ya maka bulala, ce ka je ka koyo yadda ake kasuwanci. To Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Yanzu kai tsaye insha Allahu zan miƙa abin magana zuwa ga malam, zai ɗora mana daga inda ya tsaya jiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji daga wurin malam, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon faɗan abin da yake daidai. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Alhamis wanda ya dace da 26 ga watan Safar. 26 ko 27? Bakwai? To 27 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 15 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020. Domin ci gaba da wannan bitan, jiya mun fara ladubban da ya kamata ɗan kasuwa ya siffantu da su. Mun yi ladabi na ɗaya da na biyu da na uku, mun fara ladabi na huɗu sai lokaci ya ƙare. Saboda haka yau za mu tashi a ladabi na huɗu. To sai mai littafi ya ce: alattajiri Allah ya tashagala bi amri tijara amma yahummuhu fi amri dinihi min salatin wa birrin wa silati rahimin wa dhikrillahi ta'ala. Yace wajibi ne ga ɗan kasuwa kada ya shagala da kasuwanci ya manta abin da yake da muhimmanci, abin da yake wajibi a kansa dangane da addininsa, kamar sallah. Galibi ɗan kasuwa bai damu da an kira sallah ba. Za a kira sallah sai ci gaba da kasuwancinsa, ba zai je sallah ba galibinsu. To wannan haramun ne, baya halatta, baya halatta. Da zaran an kira sallah to wajibi ne ka kulle shagonka, ka je ka yi sallah, ka dawo ka ci gaba da kasuwanci. Haka malamai suka ce. Malamai suka ce ko da a lokacin ana mika maka kuɗi ka ji kiran sallah, to abin da ya zama wajibi a kanka kada ka karɓi kuɗin, ka dakatar da shi sai ka je ka yi sallah ka dawo. Ya ce haka kuma kasuwancin nan kada ya hana ka sadar da zumunci. Sadar da zumunci wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma waɗanda suke yanke zumunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. To saboda haka sadar da zumunci wajibi ne. Har abun ya kai ga Allah yana tsinewa mai yanke zumunci. To kada kasuwancinka ya sa ka yanke zumunta. Kai kam da gari ya waye sai kasuwa, baka dawowa sai can bayan isha dare yayi, kullum haka. A'a, wani lokaci ka bar zuwa kasuwanni ko kuma ka jinkirta zuwa kasuwa ka je ka sadar da zumunci. Sannan ya ce kada wannan kasuwancin ne ya hana ka ambaton Allah. Galibi dan kasuwa da an sallame wuf ya tashi ya tafi, ba azkar ba da salam.
Irin zikirai da ake yi bayan sallama ba sa yi galibinsu. Galibinsu ba sa yi. Da an sallame za ga yana fita kamar wanda yake zaune a kan kaya. To wannan bai da kyau. Annabi ya ce misali munafiki shine misali na tsuntsu a cikin keji. In ka ɗauko tsuntsu kasa a keji, wannan tsuntsunan da ya samu hanya ya kake tsammani wuf sai tafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka misalin munafikai a masallaci. To kada musulmi ya siffantu da irin wannan siffa. In ya shiga masallaci to kamar yana cikin ƙaya. In ya zo da wuri ma sai dinga kallon agogo, sauran minti nawa ne yanzu? Zaliman zai yi jinkirin minti 1 minti 2 za ga ya fara jan tsaki. Kuma ana sallamewa wuf ya tashi ya tafi. Ba zikiri. Zikiri bayan sallama baya yi, zikirin safe baya yi, zikirin yamma baya yi, zikirin kwanciya baya yi, don ya gaji. To lallai ɗan kasuwa ya kula da zikirai. Yace kama la yajuzu lahu an yatruka haqqallahi fi tijaratihi wa huwa zakatul wajiba. Yace kuma haka ɗan kasuwa ya zama wajibi akan shi ya kula da haƙƙin Allah, shine zakka. Lallai kai ɗan kasuwa ka kula, in dukiyanka ya kai nisabi to lallai ka fitar da zakka, kada ka yi rowa. Wajibi ne ka fitar da zakka, ka dinga kula da dukiyanka. Da zaran ta kai nisabi kuma shekara ya zagaya to wajibi ka fitar da zakka. Bai da wahala, ka sa dukiyanka kashi 40 ka fitar da kashi 1 kawai, kaga ba wahala. 39 duka naka ne, ɗaya kawai aka ce ka baya. Don Allah, don girman Allah, akwai abu mai wahala a nan? Kaddara kuɗinka miliyon 40 ne misali, kuɗinka miliyon 40, to shikenan zakka miliyon 1, miliyon 39 duka naka, kaga bai da wani wahala ai. To saboda haka wajibi ne ɗan kasuwa ya kula da dukiyansa in ta kai nisabi kuma shekara ya kewayo a kan wannan dukiyan, to ya zama wajibi ya fitar da zakka. Sannan abu na biyar sai ya ce ala tajiri an yuhassina niyya fi tijaratihi. Ya ce wajibi ne ɗan kasuwa ya kyautata niyya dangane da wannan kasuwancin, ya yi nufi a zuciyansa manufan wannan kasuwancin shine ya kare kansa, ya kiyaye kansa daga roƙo, ya wadatar da kansa daga abin da yake hannun mutane. To ya zama wannan shine manufansa na kasuwanci, ya kare kansa daga roƙo. To shi yasa ake buƙatan mutane su yi sana'a ɗin, su yi kasuwanci domin su daina roƙon mutane. Shi mutum in kana roƙon shi zai fushi da kai. Wani sahabi ya zo ya tambayi annabi, ya ce ya annabi, ina son abubuwa guda biyu, ina son Allah ya so ni, mutane masu so ni. Kaga wannan sahabin yana da wayo. Eh, yana da wayo, yana son soyayyen Allah, yana son soyayyen mutane, duka biyu lokaci ɗaya. Kuma Allah na son shi, mutane suna son shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda goni ne a magana, sai ya ce izhad ma fi aidin nas yuhibbuka nas. Sai Annabi ya ce fita harkan abinda yake hannun mutane, sai mutane su soka. Kada ka zama kana roƙo kullum, da an ganka an san abin da ya kawo ka, za ka yi roƙo ne. To saboda haka da an ganka sai ya canza fuska, don an san ka zo roƙo. To shine Annabi ya ce to ka fita harkan abin da yake hannun mutane, to sai mutane su soka. Shi dan adam in baka roƙonsa zai soka. To Allah fa, Allah kuma in baka roƙonsa sai ya fushi da kai. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adam hina yus'alu yaghdabu. Wato shi Allah sabanin dan adam, shi dan adam in kana roƙon shi sai ya ji haushinka, ya fushi da kai. Shi kuma Allah in baka roƙon shi ne sai ya fushi da kai, ya fita harkanka. Saboda haka shi Allah yana son ka dinga roƙon shi kullum. In ma baka roƙon shi, idan ma baka roƙon shi, to zai yi fushi da kai. To menene amsan yaya za ka yi Allah ya soka? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izhadi dunya ko izhad ma fi dunya yuhibbuka Allah. Ka fita harkan abin da yake duniya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya soka. Abin da ake nufi, kada duniyan din ya rufe maka ido.
Kada ka fifita duniya akan lahira. Ba a hana ka neman duniya ba, to amma abin da aka hana duniyan din ya mantar da kai lahira, to shine abin hani. To amma in ka nemi duniya halal ne. Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta rabonka na duniya, ɗibi rabonka na duniya. Abinda aka hana shine duniyan din ya rufe idonka har ka manta da lahira, ka manta za ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da ba a so. To saboda haka niyyanka na kasuwanci ya zama saboda ka huta, ka huta, ka hutar da mutane kuma da roƙo, sannan ka hutar da iyalanka daga roƙo, ka wadatar da su su ji daɗi, sannan kuma ka amfanar da mutane. In kana da dukiya to ka dinga amfanar da mutane. Sannan ya zama wajibi ga ɗan kasuwa ya dinga sauƙaƙe wa mutane. Sannan kuma ya zama wato manufansa na wannan kasuwancin shine ya biya wa mutane buƙatu. Galibi wanda yake son ya saya yana da buƙatan ya saya, yana da buƙatan ya saya. To saboda haka ya zama manufansa sauƙaƙe wa mutane wajen biyan buƙatunsu na neman abin saya ɗin sai ya kawo. To sannan na shida ya ce ala tajiri an yaqsida al-kasb al-halal. Ya ce ɗan kasuwa ya nemi kuɗi na halal, wajibi ne ya samu ta hanyar da ya halatta, ba wai a samu ko ta ina ba. Dukiya nan ba wai a same ta ko ta ina ba, a'a, a samu dukiyan ta hanyar halal. Wannan wajibi ne, wajibi ne ka samu dukiya ta hanyar halal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani naman da ya tsira daga haram fannaru aula bihi. To saboda haka ka nisanci cin haram. Shi yasa mai littafi ya ce wa yatajannabal kasbal haram, wajibi ne ya nisanci neman dukiya ta hanyar da bai halatta ba, hanyar haram. A samu dukiya ko ta ina, wannan baya halatta. Domin in ka samu dukiya ko ta wace hanya, ko ta hanyar haram ko ta hanyar shubuha. Shubuha shine abinda haramcinsa bai bayyana ba, halaccinsa kuma bai bayyana ba, to shi ma ka nisance shi. Kamar yadda limami mu je ya karanta mana hadisin ne, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai halal a fili yake, halal a fili yake shine wanda Allah ya ce yi. Duk abin da Allah ya ce ka yi to halal ne. Duk abin da Allah ya ce ka yi to halal ne. Da Allah ya ce mana mu yi kasuwanci, to sai ya nuna yin kasuwanci halal ne. Sai annabi ya ce haram shi ma a bayyane yake, shine wanda aka ce kada ka yi. To duk abin da aka ce kar ka yi, Allah ya hana, to haramun ne. To akwai kuma abin da aka yi shiru, ba a ce ka yi ba, ba a ce kar ka yi ba, yana nan tsaka-tsaki. To irin wannan shi ma ka nisance shi. Annabi ce wanda ya nisanci irin wannan, wanda halaccinsa bai fito a fili ba, haramcinsa bai fito a fili ba, to wanda ya nisance shi to ya kama hanyar tsira, hanyar tsira kenan. Domin in kana zuwa ga irin waɗannan, to kamar wanda yake kiwo ne da yake kiwo kusa da iyaka, nan shine iyaka, sai mai dabbobi sai zo yana kiwo kusa da iyaka. To lallai kuwa in ba a yi hankali ba dabbobi nan za su fada su shiga gonan wani, matuƙar yana kiwo a kan iyaka. To wannan sai nuna wajibi ne ɗan kasuwa ya nemo dukiya, ya nemo kuɗi, ya nemo arziki ta hanyar halal. Domin cin haram yana da matsaloli da yawa, yana da matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karbi addu'anka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum wanda ya yi dogon tafiya, yana cikin wahala, ya haɗu da wahalhalu a cikin wannan tafiya. Annabi ya ce ya muddu yadayhi ila sama wa yaqulu ya rab ya rab. Mutumin din da ya sha wahala ya galabaita sai daga hannaye sama yana roƙon Allah. Kaga annabi kuma ya ce inna Allah la yastahi min al-abdi an yarfa'a yadayhi ila sama thumma yarudduhuma sifra.
Allah yana jin kunya bawa ya daga hannunsa sama ya roki Allah, sannan Allah ya sake hannayen nan, ya maida hannayen nan, wato ba a biya ma bawan nan bukatansa ba, a maida hannayen nan zero ba tare da an biya masa buƙata ba. Allah yana jin kunyan wannan, sai dai idan mutumin din bai cika sharuɗa ba. To annabi ya ce to wannan bawan Allah ya sha wahala a tafiyansa, saboda haka ya daga hannayensa sama yana roƙon Allah, to amma yana da matsala, shi yasa Allah ya ƙi ya amsa bukatansa, Allah ya ƙi ya taimake shi saboda bai cika sharuɗa ba. Shi addu'a yana da sharuɗa, daga cikin sharuɗansa ka dinga cin halal, ka nisanci haram. To sai annabi ya ce wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik, ko kuma a wani riwaya fa anna yustajabu la. Annabi ya ce wannan mutumin din duk da cewa ya bi ladubba na addu'a, daga cikin ladubban addu'a ka daga hannaye, to amma Allah bai amsa addu'ansa ba saboda yana da matsala guda ɗaya. Me matsalansa? Sai annabi ya ce wa mat'amuhu haram, saboda yana cin haram. Shi zai samu dukiya ko ta ina, ta hanyar 419, ta hanyar ƙwace, ta hanyar kidnapping, ko ta wace hanya a samu kuɗi kawai, ko ta wace hanya. Annabi ya ce mat'amuhu haram, yana cin haram, tufafin da yake sawa a jikinsa ma na haramun ne, tun yana ƙarami ma iyayensa sun ciyar da shi haramun, da haramun ya girma. Annabi ce irin wannan ta ya za a amsa masa? A sai yana daga cikin sharuɗan amsa addu'a ka dinga cin halal, iyalanka ka ciyar da su halal. Matayen sahabbai idan miji zai fita suna masa wa'azi, shi don Allah, don girman Allah ka kawo mana halal, ka nisanci kawo mana haram, domin za mu iya haƙura da wahalhalu na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da wutan jahannama ba. Don Allah in baka samu na halal ba ka bari ka dawo mu kwana da yunwa. Amma mata mu na yanzu fa ba haka ba ne, ka samo kawai, ko ta haram ne ma ka je ka samu. To saboda haka wajibi ne ɗan kasuwa ya nisanci duk abin da yake haramu, ya nisanci haram, ya nemo dukiya ta halal. Sannan abu na bakwai ya ce ala tajiri an yuhassina ta'amula ma'a zaba'inihi ko zaba'inihi haka. Ya ce lallai ne ɗan kasuwa ya kyautata mu'amala da kwastomominsa, ya sake musu fuska, ya yi musu murmushi, ya yi farin ciki da su, kada ya ɗaure musu fuska. Sannan ya yi musu sassauci, kada ya yi musu tsada, matuƙar ba zai cutu ba shi ɗin. Idan ya yi arha ba zai cutu ba, to ya dinga yin arha. Kada ya ɗora riba wanda ta wuce hankali, riban da ta wuce al'ada. To ya ɗora riba wanda yake daidai daidai, kada ya tsananta wajen neman riba. Sannan wannan sassaucin ɗin ya yi shi saboda neman yardan Allah ne, ba don jawo kwastomomi ba. Kada ya zama yana arha don a dinga zuwa wajensa, ya samu kwastomomi da yawa, sauran ne da yake suna da tsada ba za a je wajensu ba. Wato shi ɗan adam kullum yana son sauƙi. Da a ce a wannan shagon ana sai da bairo misali ₦50 misali, irin big ɗin na ₦50 misali ake sai da shi. Kai in ka zo ka buɗe ka ce ₦40 ne, to za a ga layin da za a dinga wajenka. Ko rage ₦10 kai, za a ga mutane suna zuwa. Ko da rage ₦10, ko komin kankancin rage, za a ga wato jama'a suna taruwa a shagonka. To shine mai littafin ya ce to abin da ake so, kada wannan arhan da kake yin ya zamanto don jawo kwastomomi. A'a, ba haka ba ne. Ka yi shi saboda neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son sauƙi, shi yasa kake sauƙaƙawa mutane. To ya zama wannan shine manufanka, ba manufanka mujarradu kasbi zaba'in don ka jawo kwastomomi. A kada ya zama wannan manufanka ba. A'a, manufanka neman yardan Allah. Manufanka ya zama neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, ba don ka jawo kwastomomi ba. Sannan abu na takwas ya ce wajibi ne ga ɗan kasuwa ya dinga kyautatawa kwastomominsa, kada ya cuce su, kada ya ha'ince su, kada ya yi musu ƙarya wajen farashin abin da yake sayarwa ko siffan abin da ake sayarwa ɗin kayan.
Ya ce kayansa original ne alhali ba original ba. Sannan lallai ne ɗan kasuwa ya gaya wa kwastomominsa gaskiya. Idan suka tambaye shi wannan abun original ne, to ya gaya musu gaskiya. Kada ya zama local ya ce original. Idan kuma ana neman wani nau'i na abu, idan bai da abun din kada ya yi ƙarya. Wani misali, in kana neman Samsung, kana neman waya Samsung, to a shagonsa Samsung ya ƙare, to sai ya maka ƙarya, sai ce ai Infinix ya fi Samsung ma, ai Tecno ya fi Samsung. Alhali ƙaryan shi ne, saboda ba shi da Samsung ne. Mun gane? In kana neman Samsung ko kana neman iPhone, to sai ya zagi waɗannan, ya ce waɗannan ai ba su da kyau, ba su da kyau, saboda babu a wajen shi ne. To kada ya zama wannan shine halin shi. Mai littafi ya ce wa yurawiju ma ladaihi ala annahu al-ahsan wal ajwad, sai ya kawo wanda yake a shagonsa ya ce ai wannan shine yafi. Shi shagonsa Infinix ne da Tecno, sai zai iya rantse maka ya ce wallahi kaga Infinix, kaga Tecno, wallahi yafi Samsung, yafi iPhone. To wannan haramun ne. Ya faɗi gaskiya. Idan ba shi da shi ya ce a'a wannan ba ne da shi, je ka shagon wane. Mai littafi ya ce wannan ɗin ko ya zamanto lokacin da kwastoman ya zo ko kuma lokacin sanarwa. Ka san masu sanarwa dina a gidajen rediyo ko a gidajen talabijin, su ma in ka ɗan ba su wani abu ka cika musu aljihu, su ma za su iya tallata abu, wato a nuna abun, a kambama abun, a nuna abun yana da kyau sosai, alhali ba haka ba ne, saboda aljihunsu ya cika kawai. To ya zamanto duk abin da za ka yi ya zama gaskiya, kada ka yi ƙarya a cikin harkanka na kasuwanci. Lallai ka nisanci ƙarya, ka nisanci ha'inci, ka nisanci zamba, ka gaya wa mutane gaskiya. To shi yasa mai littafi ya ce wa yubayyinu lil mushtari ma fihi maslahatan lahu, ya bayyana wa mai sayan kayan nan gaskiya, ya gaya mishi abin da zai amfane shi. Mai littafin ya ce wal yakun nasba ainihi dauman qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kullum ɗan kasuwa ya ɗauko wannan hadisin ya sa a idonsa kullum. Menene hadisin ɗin? Hadisin ya ce wal ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ka dinga zuwa wa mutane irin siffan da kake so su zo maka, irin yadda kake son a mu'amalance ka, to kai ma ka mu'amalanci mutane da haka. Amilin nasa bima yuhibbu an yu'amilu, kai wa mutane mu'amala irin yadda kai ma kake son a mu'amalance ka, to irinsa za ka yi, irin yadda kake son a maka, to haka za ka yi wa mutane. Kai kana son a kyautata maka, to me yasa kai za ka munana wa mutane? Kana son kar a cuce ka, to me yasa kai za ka cutar da mutane? Kana son a gaya ma gaskiya, to kai me yasa kake yin ƙarya? To gurgurun yadda kake son a yi maka, to haka kai ma za ka yi wa mutane. Sannan ya saka wannan hadisi ma a idonsa, hadisin da Annabi ce addinun nasiha, shi addini nasiha ne. Kalmar nasiha ma'anansa kyautatawa. Kalmar nasiha wa'azi. Yanzu wa'azi, in ka yi wa mutum wa'azi ka kyautata masa, ka taimake shi, ka taimake shi. To shine mai littafin ya ce to kullum ɗan kasuwa ya saka wannan hadisin a gabansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi addini nasiha ne, ma'anar nasiha kyautatawa. To ka dinga kyautatawa mutane, kada ka cutar da mutane, kada ka cutar da mutane, kullum ka dinga kyautatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa ga dukkan komai, duk abin da zaka aikata Allah ya wajabta maka ka kyautata. Annabi ya ce ko da wanda ya cancanci a yi masa kisa, ko da wanda ya cancanci a yi masa kisa, Annabi ya ce shi ma a kyautata mishi, a dinga kawo masa abinci lokacin da za a kashe shi ma ba za a zo a dinga murɗa wuyan shi har sai ya mutu ba, a'a za a duba hanyar da ya dace a kashe shi. Bindiga ne, Ko kuma za a da takobi a sare ya tafi lokaci ɗaya. To annabi ya ce fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Ko wanda ya cancanci hukuncin kisa ma in za a kashe shi za a kyautata masa, za a kashe shi da abin da zai ɗauki ransa da wuri ba tare da ya sha wahala ba. Annabi ya ce ko da yanka ne za ka yi, in za ka yanka dabba, annabi ya ce to ka watsa wukanka saboda ka hutar da abin yankanka, ka hutar da abin da za ka yanka ɗin, ka je ka watsa wukanka. To kaga ana buƙatan kyautatawa. To saboda haka musulmi ya siffantu da wannan sifa na kyautatawa. Duk abin da za ka yi, ka yi abu mai kyau, kada ka yi abu mara kyau. Sannan na gaba, an ya taharra fi bai'ihi ma yanfa'un nas, ya zama abin da za ka sayar ɗin nan abu ne wanda zai amfanar da mutane. Ka nisanci sayarwa mutane abin da zai cutar da su. Duk abin da yake cutarwa to kada ka sayar da shi. Ba za ka zo dogire ka ce to shikenan tunda babu shagon sayar da kasussuka na fima-fiman Hausa, bari ni in buɗe. To kaga wannan haramun ne. Ka nisanci duk abin da zai cutar da mutane. Duk abin da zai cutar da mutane to kada ka sayar da wannan abu. Ko kuma abin da bai da amfani, abin da bai da amfani ko da baya cutarwa, to shikenan tunda bai da amfani to ba za ka sayar da shi ba. Misali wani ya je to shikenan ni zan buɗe shago, abin da zan dinga sayarwa to zan dinga sayar da sauro ko zan sayar da ƙuda, kaga bai da wani amfani. To ya zama abin da za ka sayar abu ne mai amfani, ba abu mai cutarwa ba. To a wannan ne wannan darasin ya ƙare. Darasi na gaba shine albuyu'ul manhiyu anha, kasuwanci ko kuma cinikayyan da ba su halatta ba, cinikayyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani a kai. A darasi na farko mun nuna cewa kasuwanci halal ne, mun koro ayoyi da hadisai cewa kasuwanci halal ne. Eh, haka ne, halal ne, amma yana da exceptional. Akwai wani abu ɗaya, biyu, uku da za a fitar a ciki wanda shi bai halatta ba. To mai sharhi sai ya ce laqad abaha ash-shari'u lil muslimina at-ta'amula fi ma bainahum. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mu'amala a tsakanin mutane ta hanyar saya da sayarwa. Saboda haka saya da sayarwa halal ne, sai dai akwai wasu nau'uka na saya da sayarwa din wanda bai halatta ba saboda akwai cutarwa a ciki. Waɗannan kasuwanci da muka ce bai halatta ba, me yasa bai halatta ba? Saboda yana ƙunshe da ɓarna, yana ƙunshe da cuta. To shi yasa aka hana shi. Kullum Allah subhanahu wa ta'ala ƙa'ida wajensa in yayi umarni to yana umarni ne da abin da yake da alheri tsantsa. Idan kuma yayi hani to yana hani ne akan abin da sharri ne tsantsa. To daga cikin kasuwancin da bai halatta ba akwai na ɗaya, bai'ur rajuli ala bai'i akhihi. Mutum yayi ciniki a bisa cinikin ɗan uwansa. Yace abin da ake nufi da wannan shine a samu mutane guda biyu suna ƙulla ciniki. Gani nan ni ne na zo zan saya a wajen Malam Ismail, na zo zan sayi kaya a wajen Malam Ismail. Sai can Malam Usman sai ya zo sai ya ce kaga abin da za ka sayan nan, kaddar misali zan sayi waya ne, zan sayi waya, na zo zan sayi waya a wajen Malam Ismail. To shikenan Malam Usman shagon shi yana kusa da shagon Malam Ismail. Da ya ji mu muna ciniki sai ya zo ya ce to kaga yanzu wayan nan da take tayawa ba ya ce maka 20,000 ba ko ya ce maka 50,000 ba? To kaddara misali ya ce 50,000, wayan ne 50,000 ko 55,000 ko 60,000. To sai wancan din mutum na uku din sai ya zo ya ce to ni zan sayar maka 20,000. To kaga galibi mutane kuma suna son arha, suna son arha, irin waya irin shi ne. To amma na wancan na mutum na uku nan ya fi arha, ya fi arha.
Saboda haka kwastoma sai ya koma ya je ya saya wanda ya fi arha, ko kuma kuɗinsa ɗaya, to amma wannan ya fi kyau, ɗayan ya fi kyau. Misali wannan yana da kyamara guda hudu, kaga yana da kyamara guda hudu, to kaga kuɗinsa daban da mai kyamara guda biyu. To shi sai ya ɗauko, kaga na wannan mai kyamara hudu ko, to zan sayar maka da kuɗi wanda bai kai asalin kuɗi ba. Kaddara mai kyamara hudu 60,000 misali, to sai ce to zan sayar maka mai kyamara hudu nan 40,000. To shikenan sai a fasa cinikin ɗin, a je a saya wajen wanda nashi ya fi arha. To saboda haka wannan cinikin bai halatta ba. In ka ji ana taya to kai shiru kawai. In ya fasa ya zo shagonka, alhamdulillah. Idan kuma ya saya a wajen shi, shikenan. To saboda haka irin wannan cinikin bai halatta ba. In ana ciniki to sai kai shiru. To me hukuncinsa? Mai littafi yake irin wannan cinikin baya halatta, haramun ne, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta haka a cikin hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Sai annabi ya ce la yabi' ba'dukum ala bai'i akhihi, kada sashi yayi ciniki akan sashi, kada wani yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. Ka bari sai ya fasa, shikenan sai kai ka shiga. To saboda haka irin wannan cinikin baya halatta. Kuma ka galibi yan kasuwa kuma suna yin haka. Ka zo za ka saya a shagon wane fa, sai ya dinga kiranka, zo nawa ya fi kyau, nawa ya fi arha, ka zo zan maka arha ka. To baya halatta irin wannan. Ka yi haƙuri, rabonka zai zo, kai ma rabonka zai zo. To wannan dangane da saya kenan. To na biyu game da wanda muka gama game da sayarwa kaɗai, wanda muka gama game da sayarwa, yanzu kuma game da saya. To shi ma baya halatta. Ya ce misali game da saya shine a samu mutum ya zo zai sayi wani abu a wajen wani. Misali ya ce zan sayi wannan abun wato ₦100,000 misali, ya ce zan sayi ₦100,000. To shikenan sai wani kuma sai ya fito ya ce to shikenan kar ka sayar mishi 100,000, ka sayar min ni 150,000. Wannan misali kamar ba gane shi ba ko bai fita ba ko? To misali da muka bayar a zo game da sayarwa ne, yanzu kuma game da saya. Misali mu ba da misali da wannan kemeran nan. Kaddara misali kemeran nan ana sai da ita 50,000. To shikenan chief imam misali ya zo zai sai kemeran nan 50,000. To shikenan sun shirya za a sayar mishi 50,000. Sai ni kuma sai in zo sai in ce a'a, a sayar min 60,000. Haka ɗan kasuwa ya samu ƙari ai, ba zai sayar mishi 50,000 ba tun da ni na ƙara masa 10,000, sai ya fasa sayar mishi sai ya sayar min ni. Na ɗazu kuma sai ya fasa wato saya, sai ya saya wajen wancan. An gane bambancin su? To me hukuncinsa? To hukuncinsa haramun ne shi ma, irin wannan haramun ne. Sannan sai ya ce akwai wasu masu kama da wannan. Ya ce kamar misalin haya ne, sai ba da misali da haya. Wani ya gina gida misali 3 bedroom and parlor. 3 bedroom sannan ga parlor, ga banɗaki guda biyu a dogirin nan. Shikenan sai ya ce kudinsa miliyan 1, kudinsa miliyan 1. To shikenan wani ya zo zai kama a miliyan 1 din, sai ni kuma sai yanzu sai ce to ina da irinsa, ni kan 4 bedroom ne ma nawa, na shi banɗaki guda biyu ko ni nawa banɗaki guda uku, nawa har da kitchen har da ɗakin baki, zan bar maka 800,000. Kaga da gudu za ta fi wajen wancan. To shi ma baya halatta. Kaga wannan misali ne na haya dangane da abin da ya shafi haya. To in ana ciniki da wancan yi haƙuri, in ya shiga wajen shi shikenan, in bai shiga ba kuma za a dawo rabonka zai zo. To ya ce haka kuma misali wajen neman aiki shi ma idan misali wato chance ɗin na mutum ɗaya ne, ana a wuri kaza ana neman ma'aikaci guda ɗaya, Ma'aikaci, ana neman ma'aikaci. Misali sai suka ce suna son graduate. Misali ma'aikata kaza suna neman graduate mai siffa kaza da kaza da kaza. To shikenan sai wane ya kai takardun shi, wane ya kai takardun shi, kuma mutum ɗaya dama ake nema. To bai halatta wanda yake da postgraduate ya je kai takardun shi wajen, domin in ana neman graduate aka samu postgraduate, to za a ɗauki postgraduate a yadda graduate. To wancan kar ya kai takardun shi tunda mutum ɗaya ne ake nema, kuma wani ya kai takardun shi, to wancan ya haƙura. To sai dai idan aka ba da dama ne aka ce ana neman ma'aikata a wuri kaza, ga sifofinsu, ga sifofin da ake buƙata, ana son kana da kaza kaza kaza, ga abubuwan da ake buƙata. To in haka kam ya halatta kowa ya kai nashi, wanda aka zaɓa to shi kenan. Amma idan an ƙayyada kuma har wani ya kai, to bai halatta wani kuma ya je ya kai nashi ba. Sai dai idan an bar abun din a buɗe, kowa ya gabatar, wanda aka zaɓa to shi kenan. To in haka ne babu damuwa. To mai littafi ya ce dalilin da ya sa aka haramta irin waɗancan cinikayyan da muka faɗa a baya, saboda aikata su yana jawo gaba tsakanin musulmai, yana jawo gaba, yana haifar da ƙiyayya a tsakanin musulmai, rashin jituwa da kuma gaba mai tsanani a tsakaninsu. Wancan graduate ɗin in ya ji postgraduate ya kai takardun shi, ai ba za su sake magana da juna ba. Ya za ka je ka ƙwace min filina? To kaga, to saboda haka tun farko ma aka ce kada ya kai. Sai dai in an buɗe abun a buɗe aka ce to ana neman ma'aikata, kowa ya kawo, shikenan kowa sai ya kai a wannan lokaci. To haka ma idan wancan misalan da muka wayar a baya, wanda aka sayi nashi, wanda ba a sayi nashi ba, kaga sai ji haushi. To akwai abu na uku da bai halatta ba, ya ce shine saya da sayarwa a cikin masallaci baya halatta. Yace baya halatta a yi ciniki a cikin masallaci, wannan baya halatta. Dalilin haka kuma shine hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani game da ciniki a masallaci. Naha ani shira'i wal bai'i fil masjid. Wannan hadisi yana cikin Muwatta Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana siya da sayarwa a cikin masallaci, a cikin masallaci. Wannan baya halatta, haramun ne a cikin masallaci. Har ma ya zo a wani hadisi cewa Annabi ya yi bakar addu'a ga wanda yake sayar da abu a masallaci, la arbaha Allahu lak, kada Allah ya baka riba. To saboda haka a cikin masallaci baya halatta, amma a waje a haraba wannan babu damuwa, babu damuwa. To amma cikin masallaci to shine wanda aka hana. Domin masallaci ba a gina shi don kasuwanci ba, an gina shi don bauta wa Allah. Don bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala aka gina masallaci. To saboda haka cikin masallaci ne wanda saya da sayarwa bai halatta ba, amma a haraba a wajen masallaci wannan babu damuwa. Shi yasa in ka je Ka'aba za ka ga shaguna a wajen masallaci ne, ga shaguna suna nan. Haka in ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, shi ma za ka ga a gefen masallacin din ga shaguna. To saboda haka abin da ya haramta shine cikin masallacin ne, a cikin masallacin shine bai halatta ba, amma a waje babu damuwa insha Allah. To ya ce abin da yasa aka haramta kasuwanci a cikin masallaci wannan don a kiyaye wa masallaci mutuncinsa da darajansa da ɗaukakansa. Domin yin ciniki a ciki zai kawo hayaniya, zai kawo surutu. Wani yana tasbihi yana zikiri, waɗannan kuma suna ciniki sai su dinga damun shi, zai kawo hayaniya, zai dami waɗanda suke bautawa Allah a masallaci. Sannan kuma domin girma masallaci ɗin. Ata ibn Yasar rahimahullahu ta'ala idza ra'a man yabi'u fil masjid qala alayka bi suqi dunya wa innama hadhihi suqul akhirah. Wani tabi'i daga cikin tabi'ai mai suna Ata ibn Yasar, idan ya ga wani yana ciniki a masallaci, yana sai da abu a cikin masallaci, sai ya ce tafi kasuwa na duniya, wannan kasuwan lahira ne. Masallaci kasuwan lahira, ana zuwa masallaci ne saboda a nemi lahira. To saboda haka in duniya kake so Ka tafi kasuwa na duniya. To saboda haka baya halatta yi a cikin masallaci, sai dai a wajen masallaci. To daga cikin kasuwancin da bai halatta ba akwai kasuwanci wanda ake ce masa annajshu. Annajshu, ya ce annajshu nan baya halatta. To ya ce abin da ake nufi da annajshu, ya ce az-ziyadatu fi thamani sil'a mimman la yuridu shira'aha. Yace shine wani ya zo ya ƙara farashin abu alhali ba saya zai yi ba. Misali, ana sayar da mota Toyota Camry model 2018, misali model 2018, mukaddara miliyan 5, misali kawai nake bayarwa, a kaddara miliyan 5. To shikenan, Alhaji wane ya zo inda ake sai da motoci, sai taya wannan Camry, Toyota Camry model 2018, sai aka ce masa miliyan 5. Sai wani ya taso daga gefe, sai ya zo ya ce, "Miliyan 5 kawai? Miliyan 5 kawai? A ai wannan ya yi kaɗan ai. A shagon wane da wane, a kamfanin wane da wane, ai miliyan 6 ake sai da wannan mota." Abin da ke so shine idan aka yi wannan ƙarin, sai ya dawo ya cewa mai kamfanin, "To a bani rabona nima, a bani rabona." Ƙila wannan miliyan ƙari na miliyan 1 na sai a raba biyu, wannan ya ɗauki rabin miliyan, wannan ya ɗauki rabin miliyan. Ko kuma haka kawai zai yi don ya cutar da wancan. To irin wannan baya halatta, baya halatta sam. Mai littafi ya ce annajshu haram. Yin wannan abun, ka ƙara abu ba da nufin za ka saya ba, wannan baya halatta ko kaɗan, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta haka. Ka duba hadisi wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abdullahi Ibn Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama naha anin najshi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana annajshu. Sai Annabi ya ce la tanajashu, kada ku dinga yin annajshu. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira, wanda shi ma yana cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, Annabi ya ce wala tanajashu, kada ku dinga yin annajshu. Shine a ƙara kuɗi ba tare da nufin saya ba. To sai mai littafi ya ce wannan shu haramun, ya ce wannan ƙari nan fa haramun ne, baya halatta. Ya ce sawa'un kana bittifaqin bainan najishi wa sahibi sil'a. Ya ce wannan ɗin an yi shi da haɗin bakin mai kayan ko ba da haɗin bakinsa ba. Wani lokaci za a haɗa baki da mai kaya ce wato zan zo in ƙara, kai kuma kada ka ce ƙarya nake yi, kada ka rusa magana na. To wani lokaci akwai haɗin baki tare da wanda zai zo ya yi ƙarin da kuma mai kayan. To ko an yi da haɗin bakinsa ko ba da haɗin bakinsa ba, duka haramun ne, duka biyu. Shi ne ce am kana dhalika bi ghairi ittifaqin bainahum, ko ba tare da an yi yarjejeniya tsakanin mai kaya da wanda zai zo ya ƙari. Bal yazidu fiha min qibali nafsihi, ya ƙara ne kawai shi ya ga dama ya ƙara, ma adami ragbatihi fi shira, duk da cewa baya son ya saya, ya yi nufin kawai dai ya cutar da wannan kawai, ko kuma ya yi nufin ya taimaka wa ɗan kasuwa. To ko da wace niyya aka yi baya halatta, baya halatta. To saboda haka irin wannan cinikayyan baya halatta sam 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 sam, kwata kwata baya halatta. Daga cikin cinikayyan da baya halatta kuma har yanzu shine in sayar da abu idan na san wanda ya sayan nan zai je ya yi amfani da shi ta hanyar da bai halatta ba. Ina da fili a Dogire, sai wani ya ce zai saya, to kuma na san halin shi, bai damu ba, ƙila ya zo ya sayar ma wani ya zo ya gina coci, ko ya sayar ma wani ya zo ya gina gidan giya ko gidan karuwai. To in na san wanda zan sayar mishi din, in na sayar mishi zai aikata haramun da abin da na sayar mishi, to ba zan sayar mishi ba. Shi yasa ya ce yahrumu bai'u shay'in mubahin idza ulima anna al-mushtari yasta'inu bihi ala al-haram. Yace baya halatta a sayar da abu matuƙar an san Wanda ya sayan ɗin zai je ya amfani da shi ta hanyar haramun, to bai halatta ni in sayar mishi ba, baya halatta. Kuma abun halal ne fa, fili na ne, ni nake da fili. To amma in na san in na sayar ma wane zai zo gina gidan karuwai, ko zai gina gidan caca, ko zai kawo zai gina gidan sinima, to in na san haka to bai halatta sayar mishi ba. Yace walidhalika amthilatun kathira, ya ce wannan yana da misalai da yawa. Yace misali, ni ne ina sayar da inabi, wanda inabin nan ana amfani da shi ta hanyar a ci, wani kuma in ya samu inabin zai je gina, zai je giya ne da shi. Ko kuma bari ba da misali da abin da muka sani a nan. Yanzu misali ni ina sayar da dawa, ina sayar da dawa, ni shago na akwai buhunhuna na dawa. To shikenan, idan na san wane nan in ya sayi dawan nan zai je burkutu da shi, zai kai gidan burkutu a je ya yi burkutu da shi. Kila wani bai san burkutu ba ko giya. Eh, giya shine burkutu. To in na san in an sayi dawan nan fa za a kai gidan giya ne, to wanda na san zai kai gidan giya ba zan sayar mishi ba, ba zan sayar mishi ba sam. Eh, ko kuma misali ya ce ga wanda yake sayar da makamai, idan ya san in na sayar mishi da makami to zai je yi ta barna da shi. Misali mutum yana sayar da makamai sai ya gane wannan dan kidnapping ne ko wannan dan fashi da makami ne, to in ya san haka to ba zai sayar mishi da wannan makamin ba. Ya ce akwai wani misali kuma, misali ya ce waya ne, waya. To ya ce idan na san wannan wayan ne in na sayar ma mutum zai je ya buɗe blue film. In na san halin shi, misali ina sai da wayoyi sai na ga wani niga ya zo, to kaga niga ina ruwan shi, ai komai ma zai yi. To ya ce to kar ka sayar mishi. Kaga wannan zai yi tsanani ga 'yan kasuwa ko? Eh, kaga wani kawai ya sa facing cap ya zo haka, kai kuma kana sayar da waya, ka san ana sayar mishi da wayan nan zai buɗe hotuna, hotuna ƴan mata ne kawai zai dinga budewa. Ya ce to kar ka sayar mishi da wayan nan ma. Ka duba sai wani ustazu ya do da hula da siffa mai kyau zai je ya sauke Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, sai ka sayar mishi. Amma yan kasuwa ba ruwansu da wannan, kowa waye ma za su sayar mishi ko? To ya ce dalilin wannan kuma ayan Alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. A cikin ayan Alqur'ani, wannan aya ne na Alqur'ani, ka duba Suratul Ma'ida aya ta 2, Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimakawa juna akan aikin nagarta da aikin tsoron Allah, kada ku taimakawa juna akan aikin sabo da kuma zalunci. Wannan sai nuna kenan in ka sayar ma wani waya kuma kaga alamunsa wannan ba kamaimin mutum ba, in ya je yayi barna da shi ƙarƙashin wannan, kai ma kana da laifi, kai ma kana da laifi. Ana nuna cewa lokaci ya kare, saboda haka za mu tsaya a na biyar. Gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi a na shida insha Allah, daga cikin abubuwan da bai halatta a siyar da shi ba, abin da bai halatta a siyar da shi ba. To babban limamin mu zai mana ta'aliki insha Allah a inda muka yi kurakurai sai mana gera insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka mu malam da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji daga wurin malam. Sai dai abu ɗaya ne zan ɗan ƙara bayani game da addu'a da malam ya kawo mana hadisi. Mutum yakan iya kasancewa kuma ya cika sharuɗan addu'a, amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya jarabce shi ya ƙi karɓan addu'an shi. Ta yiwu lokacin da za a baka wannan abun ba maslaha ba ne a gare ka, kuma Allah yana son ka sai ya jinkirta sai nan gaba sai a baka. Wani ma ba za a bashi a duniya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran tashin kiyama za a zo da wasu lada manya-manya kamar duwatsu, sai a ba wasu mutane, sai su ce ya Allah wannan fa, su ce wannan addu'o'inku ne da nake ta tara muku shine na saka muku yau. To kada mutum ya ga yana ta addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ka ce ka ina ta addu'a Allah bai amsa mun ba.
Ce Allah yana amsa addu'an bawa matuƙar bai yi gaggawa ba. Sahabbai suka ce, ya manzo Allah, menene gaggawa? Sai ya ce mutum ya ce yayi addu'a, yayi addu'a, Allah ya ki karɓa. To ba a san haka. To ta yiwu kana cikin wanda in aka baka a lokacin ba maslaha ba ne, sai nan gaba, wani kuma sai ran tashin kiyama Allah madaukakin sarki zai bashi. Insha Allah za mu tsaya nan saboda lokaci. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.